بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba wannan darasi mai albarka, shine darasin Multaqa Tullabul Ilm. Satin da ya wuce mun gama bayani game da abin da ya shafi ilimin mustalah hadis tun daga farko har ƙarshe, kuma muka yi muraja'a, muka yi bayani duka mustalahat ɗin da suke da alaƙa da mustalahul hadis. Yanzu za mu shiga ɓangare na biyu cikin ɓangaren ilimin hadisi, shine ilimin jarh wa ta'dil. To, ilimin jarh wa ta'dil, kamar da muka sani, ilimi ne wanda yana buƙatan malamai waɗanda suke da khalfiya game da wannan ilimi na ilimin hadisi. Yadda in muka duba yanzu ba mu da ƙishirwar shi sosai a zamaninmu na yanzu, musamman wanda suke halartar darasin da ke sauraron shi yawanci ɗalibai ne mubtadi'ina wanda suka ɗan farko farkon darasi, kenan zai musu nauyi. Amma dai za mu ɗauka ru'usul aqlam, ɗaiɗaikun kalmomi cikin ilimin jarh wa ta'dil, mu yi bayani kansu, sannan mu koma mu duba mu ga cikin ilimin hadisi wane ɓangare ne wanda ake da ƙishirwar shi, wanda ana buƙatar shi a zamanin mu na yanzu, na ɗaliban ilimi suna buƙatar shi. Kenan za mu ɗauka ru'usul aqlam, abubuwa ɗaiɗaiku cikin ilimin jarh wa ta'dil, saboda za mu ganin cewa wasu daga cikin mu, cikin ɗaliban mu, za mu ganin wasu ba su san ma me ake nufi da jarh wa ta'dil ba. Kenan muka ɗan tattauna a ɗan san mutum ya san to yana da khalfiya cikin shi, to sai mu duba mu ga ɓangaren ilimin hadisi menene ake da buƙatar shi, ɗalibin ilimi menene yake buƙatar shi, tahiyar shi ta marhalar shi ta yanzu, wadda bata mai yawa ba, wadda ke daidai da shi yanzu. Gaba gaba kenan duk abin da Allah ya sauƙaƙe, insha Allah sai mu ci gaba. To, ilimin jarh wa ta'dili shi ma kaso ne daga cikin kase-kasen ulumul hadis, ɓangare ne daga cikin ɓangarorin ilimin hadisi. Kenan za mu ɗauka kalmomi ɗaya bayan ɗaya mu yi sharhin su, ma'ana mu ba da ma'anarsu. Na farko kalmar jarhu, ajjar. Sannan kuma na biyu kalmar at-ta'dil, tunda kalma ce murakkaba, ta haɗu, kalmomi guda biyu ne suka haɗu, kowace ce tana tahiya tare da ƴar uwarta ne. Shi yasa malamai ke haɗe ta, suke tahiya tare, suke haɗa su, suke cewa ash-jarhu wa ta'dil. Kowane ne da ma'anar shi daban, kuma kowane ne tafiyar shi daban, amma ana haɗe su ne saboda kowane ne yana buƙace da ɗan uwan shi. In aka ce ash-jarhu lugatan, a harshen Larabci in aka ce ash-jarhu, malaka ya ce huwa mushtaqqun min, an ciro kalmar ne daga jarahahu ya jarahahu jarhan, bi ma'ana athara alaihi bisalah. Idan aka ce ajarhu, ma'ana idan ka yanke mutum ka ji mai ciwo ko ka bige jini ya hito, shi ake ce mai jarhu. Mun fahimta? Ka daci mutum, ka yanki mutum da makami, jini ya hito, kamar alama, shi ake ce ma maganar jarh, kenan ciwo. Mun gane? Shi istilahi kuma abin da ake nufi da jarh, malaka ce huwa wasfur rawi bima yaqtadi radd riwayatihi. Wasfur rawi bima yaqtadi radd riwayatihi, ka siffanta rawi wanda ke rawaito hadisi, rawi wanda ke rawaito hadisi, ka siffanta shi da wata kalma wadda wannan kalmar ta nuna cewa ba a karɓar hadisin shi. Wata kalma ce za ka gaya mai, wane menene matsayin shi, kai da yayi karatu wajen ka, kai ɗalibin ka ne, menene muna mun ga yana daga cikin wanda ya rawaito hadisi kaza, muna son mu ji shi wannan rawin da ya rawaito hadisi wajen ka menene matsayin shi, ka san shi, kai ɗalibin ka ne. Sai ka ce a wane, sai ka ce da'ifi, a wane kaza ne. Kaga ka faɗi wata kalma wadda ke nuna cewa wannan kalmar da ka faɗa an yi amfani da ita da ake karɓar hadisin shi. Wane da kake ganin shi da'ifi ne, wane da kake ganin shi fasik ne.
Wane da kake ganin shi kaza ne. Mun fahimta? Ko kuma sai ka ji mutum ya ce wane majruhi ne. Mun fahimta? Kenan me ake nufi da majruhi? Kenan wanda an soke shi ne, yana da illa tabba a karɓi hadisin shi. Mun fahimta? Kenan wasfin rawi bima yaqtadi raddu ruwayatihi, a siffanta rawi da wata kalma wadda wannan kalmar duk wanda ya ji ta ba a amfani da abin da ya faɗa. Wane, meye matsayin wane? Mu ba mu san shi ba, kai ka san shi, yaya yake? Daga ce wane maƙaryaci ne, ku bar karɓar magana da kun ji gare shi. Kenan wannan shine kalmar jarhi, ka faɗi wata magana, ka siffanta rawi, ka siffanta mutum da wani kalma wadda ke nuna cewa wannan ba a karɓa hadisin shi. Mun fahimta? To kalmar tajrihi wa suka, me ake nihi da ita? Idan malamai kaji an ce wane majruhi ne ko kuma jarahahu fulan, me ake nihi da wannan? Yanzu mun san kalmar ajjarhu lugha da istilahi, mun san me ake nihi da ma'anar shi da harshen Larabci. Da kaji Balarabe ya yi magana da jarhi ba ɓangaren ilimin hadisi ba, to ka san ko me ake nihi. Yanzu kuma sai aka dawo ilimin hadisi, da kaji an faɗi kalmar jarh, ka san ko me ake nihi. A siffanta rawi da kalma wadda ke nuna cewa ba a karɓar hadisin shi, ba a karɓar maganar shi, wani ɗin nan illa ke gare. To kalmar tajrihi shine huwa wasful Imam al-hafiz an-naqid lirrawi. Idan ka an ce tajrihi, kenan ɗaya daga cikin malamai ya siffanta wani, wannan malamin ya zanto Imam ne, kuma Hafiz ne, kuma naqid ne. Ma'ana aka ce Imam yana da ilimi ɓangaren ilimin hadisi. Malamai sun mai fasarori me ake nufi da Imam. Da kaji an ce Imam cikin ilimin hadisi, to wannan sananne, kamar irin sai malamai za ka ga cewa Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Bukhari, Imam Muslim, wanda suna da masaniya kan ilimin hadisi. Mun gane? Alhafiz, akwai wanda shi Imam ne amma ba Hafiz ba ne ba. Akwai wanda ke da wannan siffar ta Hafiz, wanda maharracin ilimin, maharracin hadisai ne da isnadin su. Ma'ana su zamanin da kaji an ce ma mutum Hafiz, to ana nufin mutumin da ya hardace hadisai da dama kuma da isnadin su. Ba mu yanzu ba, sai ka hardace matanin hadisi, arba'un hadisi, sai ka ce ka hardace hadisai da dama. A'a, su wancan lokacin da kaji an ce ma mutum ya hardace, to hada isnadin shi ne ke hardacewa. Sai kaji ya karanto ma tun daga malamin da ya koya mai har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan annaqid, naqid wanda shi yana bincike wurin ilimin hadisi ya gano menene daidai, menene ba daidai ba. Irin malaman da aka sani irin su Imam Bukhari, irin su Imam Ahmad bin Hanbal, irin su Ali bin Madini da sauransu, Ibn Abi Hatim, duk waɗannan nuqadi ne. Za ka ganin sun zo sun samu isnadi, sun bi shi ɗaya bayan ɗaya su gano kuskuren isnadi, kai baka san, kai baka gano ba. Kenan naqid wannan ilimi ne wanda Allah ke ba wanda ya daɗe ya zurhi cikin bincike cikin ilimin hadisi. To idan mutum aka ce mishi kai kalmar tajrihi, to ana nufin cewa wani malami, Imam, Hafiz, naqid ya siffanta rawi bima yaqtadi radd riwayatihi aw tad'ifihi. Kenan masanin ilimin hadisi, mai har da ilimin hadisi, kuma mai bincike kan kuskure da daidai na ilimin hadisi, ya ce ma wani malami wannan malamin kaza ne. Mun gane? To wannan malamin kaza ne, kalman nan da ya faɗa tana nuna cewa ruwayar shi ba a karɓar ta, ko kuma wannan malamin karan kanshi da'ifi ne. Mun fahimta? Shine kalmar tajrihi. Duk wannan zaka ganin cikin ilimin, in kana karanta littattafan ulumul hadisi, zaka yi ta gamuwa da irin wannan kalmomin. To kaga ka san me ake ne. Don matsayina na ɗalibi mai bincike, ƙaramin ɗalibi, ina shiga littattafan ilimin hadisi, za mu ta gamuwa da irin kalmomi, amma ban san me ake nufi da ita ba. Mun fahimta? Kenan wannan dan in zanto ina da khalfiya ko ƙaƙa, dan saboda wurin bincike na ko wurin in za ni darasi, ina bahasi kafin in je in yi darasin da za ni badawa. To sai in zo in gamu da wata kalma, Hadisi ne an yi sharhin shi, amma wurin sharhin sai ka ga wani malami ya yi bayani, ya kawo irin wannan kalmomin, sai ya to me ake nufi da wannan kalma, ya ɓadda ni. To in na zo wurin zanen mutane sharhi ya zani, amma in na san ma'anai, na san ko me ake nufi, to na san yadda daga nan ƙarshen ta hadisin an raunana shi ne, ni ban ma sani ba, kuma na je ina tama mutane bayani da shi, kuma in nuna cewa hadisin ingantacce ne. Amma kuma tun daga wurin sharhin da na je ina karanta sharhin, na haɗu da kalmomin da suke nuna cewa wannan hadisin wa mai rauni ne, saboda an samu wani rawi majruh ciki. Nan kawai ni ban ma san me ake nufi da majruh ba. Mun fahimta? Kenan wannan shine ake nufi da kaga wani babban malami ya sharraha rawi, to wannan kalmar tana nuna cewa wannan hadisin ba a karɓar shi, ko kuma mutumin nan da ifi. Za mu zo mu faɗi kalmomi wanda wani za ka jin ga irin kalmomin da yake amfani da su wurin sukan wane, kai baka san suka ba ce ba, amma shi istilahin shi ne shi karan kanshi, ya buɗe baki ya ce ma wane kaza. Kai in ba irin wannan kalmomin ba, irin na kazib, irin na fasik, su kaɗai muka sani. Amma akwai kalmomin da za a yi amfani da su, kai baka sani ba, sai in kana cikin karatun ilimin za ka gano cewa ashe wannan kalmar idan wane ya faɗe ta game da wani rawi, to yana nufin suka ce gare shi, ba a karɓa hadisin shi. Yanzu mun faɗi, mun gane ma'anar jarhi, mun gane ma'anar jarhi istilahan wa lugatan wa istilahan. Yanzu sai mu tayi magana at-ta'dil. Yanzu mun yi bayani kan al-jarhu, yanzu sai magana at-ta'dil. At-ta'dil lugha da harshen Larabci shine at-taqwim wa taswiya, daddaita abu, miƙe shi shine ta'dil, ka daddaita shi ya miƙe, wa taswiya ya daidaitu, duka ma'anarsu ɗaya. Sai istilahin abin da ake nufi da at-ta'dil shine malaka cewa huwa wasfur rawi bima yaqtadi qabulu riwayati, siffanta rawi da wata kalma wadda ke nuna da kaji wannan kalmar to ana karɓar hadisin shi. Mun gane? Kaji an ce an tambayi wani menene ra'ayinka game da wani, sai kaji a ce wani siƙa ne. Kalmomi waɗanda ke nuna cewa da kaji kalmomin to wannan kalmar tana nuna cewa ku karɓi hadisin wani. Mun gane? Kalmomi wanda ke nuna cewa wane na ƙwarai ne, wane da kun ji magana gare shi kawai daidai ne, ku karɓa kawai. Kenan wasfin rawi bima yaqtadi qabulu ruwayati, siffanta rawi da abin da ke nuna cewa ana iya karɓa hadisin wani. Ka faɗi kalma wadda ke nuna cewa wane na ƙwarai ne, wane ingantacce ne, wane da ka ji magana gare shi kawai kaka tsaya kana bincike. Mun fahimta? To duk za mu zuwa mu yi amfani da mu yi bayani kan kalmomin da ka ji wane cikin malamai nuqad sun faɗe ta game da wane, to wannan wanan kawai karɓi maganar shi. Mun gane? Za ka zauwa cikin sharhi, kana neman sharhin hadisi, sai ka je cikin Fathul Bari misali, sai ka ga wannan malamin ya ce kaza, wannan malamin ya ce kaza, ko kuma ka gamu an magana ga wani, amma so kake kasancewa me ake ni wane ƙarshen ta maganan nan da suka faɗa suka ce ga wannan wanan, shi yasa ba a karɓi hadisin shi, amma kai baka fahimta ba. Amma ka koma cikin irin su littattafan tarajim, sai ka ga cewa wani ɗin da kai wannan kalmar da kaji an faɗa to tana nihin kaza ne. Mun fahimta? To sai ilimin sharhu ta'dil. Yanzu mun san ma'anar me ake nihi da ash-sharhu, mun san me ake nihi da at-ta'dil. To yanzu sai ma'anar ilimin. Mun fahimta? Akwai inda zaka gamuwa da kalmar ita kaɗai, waccan jarhu, akwai inda zaka gamuwa da wannan kalmar ita kaɗai. To in ilimin da muke so mu yi karatu kan shi, menene ma'anar shi? Mun fahimta? Shine maliki cewa huwa ilmun yubhas fihi an jarh ruwat wa ta'dilihum bi alfazin makhsusa. Ilimi ne wanda a cikin wannan ilimin ake bincike, cikin ilimin nan ake bincike game da sukan ruwat masu rawato hadisi. Wannan haddasana wani, haddasana wani, haddasana wani, to wannan wane wane da ake faɗi, malamai sun yi ƙoƙari suke bincike su gano cewa wannan wane na ƙwarai ne, shi muna iya karɓar hadisin shi, saboda ilimin hadisi ilimin shari'a ne. An iya Wannan wani maƙaryaci ne, ya ƙara wata kalma wadda annabi bai faɗe ta ba. Kenan su suka yi bincike, ilimi ne wanda ke ake bincike, yubhas fihi, ake bincike cikin shi game da sukan ruwat ko kuma daddaita su, magana wadda ke nuna cewa a karɓi maganar su ko kuma ba za a karɓi maganar su ba. Bi alfaz, da wasu lafuzza, wasu kalmomi makhsusa wanda ke bantattu ne, da su kaɗai ake amfani da su. Wasu kalmomi ne daban wanda su kaɗai ake amfani da su. Sannan kuma wa an maratib tilkal alfaz, wannan kalmomin akwai matakai matakai ne. Da kaji wane ya ce kaza, to wannan kalmar tana da wani matsayin da tana da wata martaba wadda akwai wadda ta hita tsanani, akwai wadda kuma bata kai ta ba. Wurin nuna cewa malamai ruwat ba a karɓi hadisin su, akwai kalmar da in ka yi ta to da ɗan sauƙi sauƙi. Mun fahimta? Akwai kalmar da ka ji ta kuma abun yayi muni. Kenan kaga su kalmomin alfaz ɗin suna da me? Suna da maratib. Mun fahimta? Akwai kalmomin da da ka ji su an ce ma wani, kamar kai tsaye a ce wani babban maƙaryaci ne. Kaga da sauƙi da a ce wane yana ƙarya, ko ba haka ba ne? Akwai kalmar da in ka ce ma mutum, da ka ce ma mutum babban maƙaryaci, da ka ce kai wane fa ya taɓa yin ƙarya, kamar muttaham bil kazbi da kuma kazzab, kazzab da kuma muttaham bil kazb, kaga ba ɗaya ba ne, martaba su ba ɗaya ba ne. Ko kai yanzu ka je wane an ce mishi babban maƙaryaci, da kuma a ce mishi a mun taɓa kama shi da ƙarya, to kaga abun matsayinsu ba ɗaya ba. To kenan wannan alfaz ɗin suna da maratib. Malaka cewa wa an tilkal alfaz li qabuli ruwayatihim, kenan za mu gano maratib ɗin, kowace kalma tana da martaba. Wannan kalmar akwai matsayinta wadda in aka faɗe ta to da ɗan sauƙi sauƙi. Akwai kalmar da aka faɗe ta kawai kai tsaye wani ba a ma kallon shi. Mun gane? Wa an tilkal alfaz li qabuli ruwayatihim aw raddaha, maratib ɗin wannan kalmomin ta yadda ana iya karɓar hadisansu ko kuma ba za a karɓa ba. Mun fahimta? To duka wannan za mu zo mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Kenan kamar da muka yi bayani, al-jarh wa ta'dil kalmomi ne waɗanda suna haɗe da juna, amma kowace ce tana da matsayin kanta. In aka ce al-jarh, kamar yadda muka yi bayani cewa mushtaqun min jarahahu yajrahahu jarhan, kenan bi ma'ana athar alaihi bisalah. In aka ce jarhu da larabci ana nufin mutumin da ka ji ma ciwo, jarhi ciwo kenan, ka yanki mutum jini ya hito, ga wurin nan yayi ciwo, shi ake ce ma jarh. Mun fahimta? Da ilimin hadisi shine wasfin rawi bima yaqtadi radd riwayatihi, siffanta rawi da wata kalma wadda ke nuna cewa wannan kalmar da an ganta kawai ba a karɓi hadisin shi. Mun fahimta? Kenan shi kuma ta'dili shine at-taqwim wa taswiya, kenan daddaita abu, miƙe abu. Mun gane? Istilahin malaman hadisi shine siffanta rawi da ta kalma wadda ke nuna cewa wannan hadisin ana iya karɓar shi. Wannan shine a taƙaice abin da ya shafi muqaddima game da al-jarh wa ta'dil, ta'rifi na jarh wa ta'dil. Insha Allah nan za mu tsaya kenan. Idan akwai tambaya ko abin da ba a gane ba sai a tambaya. Miƙe abu da daidaitawa dukansu suna nuna cewa abu ya tafi daidai. Mun fahimta? Hatta da harshen larabci taqwim daidaitar da abu ya miƙe, taswiya shi ma abu ya miƙe, dukansu ma'anarsu ɗaya. Mun fahimta?
Sai wani wajen luga mushtaqun min.
Ya mushtaqin jarahahu, ya ji mai ciwo, ya jarahahu jarhan. Kenan kalmar tana nufin ƙarshe dai ajarhu ciwo. Na'am, ajarhu ciwo. Na'am, na'am. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.